Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Dangane da wannan magana ta maido rundunonin Barkhane da Takuba daga ƙasar Mali zuwa ƙasar Nijar, hukumomin ƙasar ta Nijar na son yin komi ne ta hanyar bin doka da kuma tafarkin demokradiyya, akasin yadda al'amura suka taɓa faruwa a can baya. Saboda haka suna son ne komi ya bi ta hanyar majalisar dokokin ƙasar, kamar yadda shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya tabbatar ma 'yan ƙasar ta Nijar da masu kansu hukumomin ƙasar Faransa. To sai dai ana cikin wannan hali ne sai kwatsam kwamandan rundunar ta Barkhane, Janar Michon, yayin wata ziyara da ya kai a ƙasar Burkina Faso a baya-bayan nan, ya faɗa cewa rundunar ba za ta zo Nijar ba. Kalaman da ɗan majalisar dokokin nan kuma tsohon ministan tsaron ƙasa Kalla Moutari ya ce sun so su haddasa rudani.
Shi wannan soji da ya ce Barkhane ba za ta zauwa Nijar ba, yana da gaskiya, ba ta zuwa Nijar kuma ba ma ta zuwa ƙasar kowa, tunda ta ƙare aiki, ta ƙare aiki, an fufulle ta. Yanzu akwai wata operation wadda za ta canje ta, wadda aka ce mata Takuba. Ita Takuba ta gama 'yan Faranshi da sauran mutane na ƙasashen Turai amunan arziki wanda za su kama mana tare ne za su kama mu. Kuma wannan zance ba mu kare shi ba, sai mun yi shi nan mahawara Nijar mu. Sa'an nan gwamnati ya ɗauki izini wanda zai je shi tattauna da mutanen Turai, a san yawan mutanen, a san kayan aikin da muke so, wanda muke buƙata, tunda abin da muke buƙata shine za a kawo mana. Sa'an nan kuma a san ina ne za a za su don mu kare da yaƙin ta'adda.
Daga nasa ɓangare, dan gwagwarmayan nan Ali Idrisa, shugaban ƙungiyar Rota, danganta lamarin yayi da wani wasa da hankalin 'yan Nijar da Baturen ke yi, yana mai cewa su daga nasu ɓangare suna nan kan bakansu na ci gaba da kin jinin rundunar ta Barkhane.
Mu ban mu so su zo nan, tunda mun san da ba su mun aikin da muke so. Sai sojan mu a ba su kaya, a ba su renseignement, su yi aikin na kasa.
Sai dai wasu masu nazari akan al'amuran yau da kullum irin su Alkasum Abdurrahman na da yakinin cewa akwai buƙatar a fitar da son rai a dubi halin da ƙasar ta Nijar ke ciki ta fannin tsaro da idon basira.
Babu wata ƙasa wadda ita kaɗai ta ishi kanta komin ƙarhinta. Samuwa wasu sojoji a yankin iyakan Nijar da Mali, sojojin waje su kama, ni gani ke ba laifi ba ne, saboda ko yanzu abin da ya sa abin yake da ɗan sauƙi wannan ɓangaren, saboda su wa'annan kalar sojojin suna cikin ɓangaren Mali daidai wannan iyakar. Idan haka kin ya samu da kuma ƙarin kayan yaƙi da ƙasar take ta sayarwa ta ko'ina da kuma ƙarin husawoyin da take samu, to gaskiya ana kyautata tsammanin insha Allahu wasu abubuwan da aka gani can baya su zama tarihi.
Game da wannan lamari na tsaro, wasu na ganin akwai alamun rawa ta canza idan aka yi la'akari da yadda gwamnatin ta Nijar ta tashi tsaye wajen yawaita abokan hulɗar za su taimaka mata. Misali mai ƙayatarwa shine ziyarar aikin da shugaba Muhammad Bazoum ya kai a baya-bayan nan a ƙasar Turkiyya domin samun cikakkun bayanai game da inda aka kwana dangane da kera ma Nijar wasu makaman yaƙi da kayayyakin aikin soja da ta yi oda. Baro Arzika, Niamey, RFI.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Kuna tare da Mustapha Abakar daga tashar mu ta Damana TVZ. Kada ku manta don Allah da ku yi mu subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Da sabon shirye-shiryenmu ya zo, sai a dinga leƙa cikin akwatin wayoyinku kai tsaye. Mun gode.